Zai mana marwaita jarhu shine a soke ka, ka zam yanzu ba za a karɓi maganarka ba. Shine za a ce juriha, juriha fulan, an raunana adalcinsa ta kai ga ba za a karɓi maganarsa ba. Shine ake karantar da ilmul jarhi wa ta'dil, ilmul jarhi wa ta'dil, ilimin suka ko adaltawa. A sa a rariya ko a sa a faifai, a tankaɗe, a yi a bakace, a tankaɗe da rariya, garin mai laushi ya fito sai tuwo. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Ya ce wa anna jarhar ruwati bima huwa fihim ja'izun, a soki marwaita amma akan abin da suka aikata, haƙiƙa a faɗe ta ja'izun, halal ne. Ina fata ana ganewa. Saboda kar wani ya yi fahimtar cewa ai sukan mutuncin mutum ina yake da kyau. A kar a wuce gona da iri. Idan rashin adalcinsa yawo yake ba hula da mutuncinsa da komai, ko yana tafiya rake, kuma yana zama a tsakiyar kasuwa ya ji yunwa, ya kama ci. Kun ga a musulunci ya yi laifi tun da yunwa yake. To amma a babin adala sai a ce ya zo da abu halal, amma abin da yake ci adalarsa ta faɗi. Ina fata ana ganewa. Amma da ake so mutum mai mutunci ya yi shine idan ya bukaci abin, ko kuma dama wurinsa ne, a rumfarsa ne a kasuwar misali, aka masa abinci ya keɓe ya zauna yake ci, to dama a nan aka san shi. Ina fata ana ganewa. Na taɓa faɗa muku a kotun shari'a a jihar Katsina an kai wani ƙara, to wanda aka kai ƙarar ya san addini gwargwado da ilimi. Aka kawo shaida ma wancan, wancan ya kawo shaidu, sai ya ce ɗaya daga cikin shaidu, shi wanda aka yi ƙara, ya ce wannan ba zai shaida a kaina ba, ranka ya daɗe, Allah shiga mata malam, wannan ba zai shaida a kaina ba. Me yasa ba zai shaida a kanka ba? Ya ce dama can yana yawo ba hula, yanzu ma ya zo kotu ba hula. Alƙalin musulunci na kotun shari'a a jihar Katsina na Upper Shari'a Court ya ce lallai ne gaskiyanka, kai ka je ka sako shaida. Ina fata ana gane wannan. Domin mu mutunci a gurinmu a nan shine in mutum ya sa doguwar riga ko gare da jamfa ya sa hula, mutunci ya cika. A dai sutura kam, sauran aiki kuma. Bal wajibun, ba ma ja'izun kawai ba, wajibi ne idan marwaici ya kawo maganar da za a karɓa ta shari'a, sai a duba a bincika, idan aka tarar da ya cancanci a soki maganarsa saboda rashin adalcinsa, to wannan wajibi ne a yi haka. Sa'annan mun samu a littattafan shari'a Idan za ka yi mu'amala da mutum ta aure, mu'amala ta dukiya, mu'amala ta jagoranci, an yadda a yi bincike a kansa a faɗi haƙiƙanin gaskiya. Idan aka zo wurinka, idan ka ƙi faɗar gaskiya, ka yi laifi. Wannan kan aikinsa ba kyau, amma ni gaskiya ni ba zan soke shi ba. To ka yi wa Allah laifi, ka yi zunubi. Amma mutum tayya da shi an kafa'a. Idan mutum fasiki ne, kamata a ɗauki mumina a bashi ba. Ƙwarya ta bi ƙwarya. Alkhabithatu lilkhabithina wal tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Haka mu'amalar dukiya, wanda zan yi mu'amala da dukiya da shi, amma ina so na ga anguwarku ɗaya, ko kuma kana mu'amala da shi, yaya dai? To kai da aka tambaya wajibi ka faɗi gaskiya. Idan ka yi mu'amala da shi ba ka share ba, an yi mu'amala a kotu da 'yan sanda da civil defense da sauransu, da ƙyar aka ƙare, ya isa. To ka faɗi abin da ka sani. Idan kuma duk alheri ka sani, ce wani gaskiya ne a iya sani na, a iya sani na ban san shi da wani mugun aiki ba, ko ban san shi da rikici da wani ba akan dukiya, ban taɓa ji ba kuma ban taɓa gani ba. Ka faɗi gaskiya. Mun gane? Haka ɓangaren jagoranci, muna so mu zaɓi wani kansila, a yi mana li'irabinsa. Mana li'irabi bin diddigi ko? Kazafa, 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 a bayyana mana kakaf, a yi mana li'irabinsa, za mu zaɓe shi kansila. To a faɗa, a faɗi gaskiya. Duk abin da aka sani na cancanta na wannan jagorancin, in ya cancanta a faɗa, kar a soke shi. In bai cancanta ba, a faɗi gaskiya, kar ya cuci mutane. To idan na ce in za a zaɓi kansila, to sai na faɗi sauran ma, ko za ku iya ƙarasawa da kanku? To da sauran ba ya yi ba? Al-ghiba al-muharrama, ka zo ka faɗi abin da mutum yake aikatawa don adalcinsa ya faɗi, kuma gaskiya ka faɗa, ba giba ba ce. Ka san an hana giba ko? Wala yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Kar sashen ku ya ci naman sashe. Me cin nama? Ka faɗi magana a kansa ta munana shi kuma baya nan, abin da ya aikata fa kar ka faɗa, shi ne riba. Ya aikata mu, to kar ka je kana faɗa wa wani, sai inda muka yi bayanin nan, za a bashi bashi ne, ko za a yi mu'amalar aure ne da shi, ko za a yi mu'amalar jagoranci da shi, aka tambaye ka, ka yi bayani, ba giba ba ne. Amma in ba tambayar ka aka yi saboda waɗannan abubuwa ba, ka je kana faɗa wani, ai mana ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ka yi gibansa. Wala ya ga ba'dukum ba'da, kar sashen ku yayi giban sashe. Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Yanzu ɗayanku zai so ya ci naman ɗan uwansa a mace, ya yanki namansa ya ci, fakarihtumuhu, kuna kin haka. Ba to.
Wattaqullaha, in haka dai ku ji tsoron Allah. Saboda haka kai mu'amala da mutum shari'a ce, wanda aka bincika ya faɗi gaskiya shari'a ce. Bal huwa min adh-dhabbi an shari'a al-mukarrama. Ba haka ba ne ma, ba ma wai a ce kawai shine addifa'u, ka kare mutuncin shari'a. Kaga ka ba da labarin gaskiya akan wani mutum saboda mu'amala da za a yi da shi, ka yi addini, ka samu lada in ba ka yi ƙarya ba. In ka yi ƙarya ka samu zunubi. Ina fata an gane jama'a. Kar ka ɓata kowa saboda dama wani abu ya taɓa haɗa ku, kun nemi mata ɗaya aure, mata ɗaya ya kada kai fif a ƙasa. Aka zo za a tambaye ka, aka yi rahin sa'a ba a samu kowa ba sai kai. To ya labarin wane? Ce wani ka mutumin banza irin wannan yana so ya rama wai. Ka yi haram, ai wancan daban wannan daban, dama ɗaya ne zai aura. To don an kada kai shine baka daina jin haushin ciwon kayan ba har yanzu. Ka faɗi gaskiya, ka ce mutumin kirki ne, in dai mutumin kirkin ne. Ina fata an gane jama'a. To kun ji wannan unwanin kenan. حدثنا حسن بن الربيع حدثنا حماد بن زيد عن أيوب وهشام عن محمد، وحدثنا فضيل عن هشام قال حدثنا مخلد ابن حسين عن هشام عن محمد بن سيرين قال إن هذا العلم دين. Kaga ya ɗauko unwanin ma daga nan ne. Inna hadha ilma dinun, wannan ilimi addini ne. Karɓar ilimi addini ne sai yanda Allah ya ce a yi, kamar yadda sallah sai yanda ya faɗa za a yi, kamar yadda azumi sai yanda ya faɗa za a yi, kamar yadda zakka sai abin da ya faɗa za a yi, hajji da sauran dukkan ayyukan ibada sai abin da Allah ya faɗa, manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya koyar, shi za a yi. To tunda ilimi addini ne, to yadda za ka neme shi sai yadda Allah ya ce ka nema. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. To tunda addini da muka faɗa, wannan addini, ilimi addini ne, to ku duba a wurin wa za ku karɓi addininku. Ilimi addini ne, a gunwa za ka karɓi ilimi, a gunwa za ka karɓi addini kenan. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Mun samu muna taɓa bayani a nan, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya zana mana waɗanda za a karɓi ilimi a wurinsu da kuma waɗanda ba za a karɓi ilimi ba a wurinsu. Ko ba haka muka yi ba da ku a nan? Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce la yukhadhu ilmu min arba'a, ba a karɓan ilimi daga mutum huɗu. Da ya kamata kun rubuta a gefe ko a yar wata takarda, don ba a littafin na gani ba. Mutum uku nan: safihun yu'linu safaha, wawa da yake bayyana wauta, in za ka yi mu'amala da sai ya nuna maka wauta. Wawa ne. Wa in kana arwan nas, ko da ya kasance ya fi kowa ruwaito hadisai, ba a karɓan ilimi a gunsa. Na biyu, sahibu bid'atin, dan bid'a, yad'u ila hawahu, yana kiran mutane zuwa ga son zuciya, iya da mugunta kawai fa, ya san ba kyau amma sai ce a zo a yi. Ya san abu da kyau, idan ya ga mutanen Ahlus sunna ne suke yi, sai ya ce ba kyau. Yanzu in ban da adalci, ya za a ce malami da ya yi karatu ya ce wai ba a san hijabi ba, wai gyale aka sani? Fi sabilillahi, wannan abu a fili, dan rashin kunya ma za a ce wannan kam. Allah subhanahu wata'ala karara a cikin aya: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Shine jam'insa jalabib, shine yake kusan a san su, a gane su. Ta wuce a lulluɓe ka ce wannan matar musulmi ce, ku rabu da ita. Fala yu'zain, ba za a cutar da su ba. Shi yasa muke cewa daga cikin matsalolin fyaɗe ɗin nan akwai tsaraici yana taimakawa. Eh, ga rashin imani a gun namijin, ga tsaraici a gun matar, cinya a waje, sha'awarsa ta tashi ya rasa inda zai je, shi kenan. Saboda haka in an bi ta ɓarawo a bi ta me? Eh, a daina zina, a daina liwaɗi, a daina sihaki wato maɗigo, a daina fyaɗe, mata su daina fita cinye su a waje. Ko in ka faɗa ka ce a daina zina, to baka ƙarasa karatun ba. A daina zina, mata su daina fita tsirara. To ka ƙarasa karatun kenan. Da ya ce a sanya hijabi, doguwar riga daga sama, ba matsatsiya ba, isasshiya. Sai ya ce waliyadribna a wata ayar, waliyadribna bi khumurihinna ala juyubihin wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin. Al-aya. Su buga mayafi, hijabi, lifaya a kansu, ta lulluɓe ko'ina, ta lulluɓe wuya, ta lulluɓe kafaɗu, ta lulluɓe ko'ina da hannaye duk ta lulluɓe. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin, kar su bayyana ƙawarsu sai ga mazajensu, har zuwa ƙarshe can. Ina fata an gane. Zo da kamar malami don tsabar rashin adalci, wai don yanka ahalus suna ta yin hijabi, ya ce shi ba a san hijabi ba, wai gele aka sani a ƙasar nan. Ina ruwanmu da ƙasar nan? Idan ta ɓangaren shari'a aka kauce, ba sai mu bi na Allah ba? Idan mutanen ƙasar nan sun san gele da can, to sai mu ce irin na ƙasar nan za mu yi? Sai mu yi mai Allah ya ce ko? Yawwa, Allah taimake mu ya ba mu ikon ɗabbaƙawa. To shi kaga Imam Malik ya ce kar mai kira zuwa ga. Na uku shine wa man yakdhibu ala hadithin nasi, wanda yake yin ƙarya a maganganun mutane. Ku duba fa, yana ƙarya, kada karɓi hadisinsa, kada karɓi iliminsa. Wa in kuntu la attahimuhu fil hadith, ko da ma bana tuhumansa, inji Imam Malik, a sauran hadisan manzon Allah, inda yana ƙarya a maganganun mutane, to shi ma ba wai sai yayi ƙarya a hadisi ba, ba za a karɓi iliminsa ba. In ka samu malami maƙaryaci, ya faɗi magana a rasa kanta, a rasa gaskiyarta, gobe ma ya sake faɗa, ji ma ya sake faɗa, sai ya ce wannan magana a bincika gaskiya ce, in ba gaskiya ce to wannan fa ba za faɗi wannan magana Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Na huɗu shine salihun abidun fadilun idza kana la yahfizu ma yuhaddithu bih. A mutum da ibada, mafifici a cikin al'umma, amma baya riƙe abu, baya riƙe abu. Faɗa sai manta, sai ka ya faɗa maka wani, to wannan a zai faɗa maka shirme, sai ya faɗo magana ya ce annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma ba haka ba ne. Wannan magana an ciro ta a cikin Siyaru A'lamin Zahabi lil Imami Zahabi. Siyaru, eh? A sake mai ta ne?
Salihun abidun fadilun. Idza ya zo ma yuhaddithu bih. To kaga wannan magana mun faɗe ta tun wancan darasin. Magana ce ta Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu daril hijra, imamul Madina. To saboda haka wannan babi ɗin ya zo shi kuma yana mana, wato yana warware abubuwan dalla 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 dalla. Na'am. Amma da fitina ta auku, kowa zai iya ƙera hadisi don ya kare mutanensa. To sai su ce sammu lana rijalakum, fayanzuru ila ahli sunna, ko fayunzaru ila ahli sunna, sai a dubi ahli sunna, fayu'khadhu hadithuhum, sai a karɓi hadisin su. An ce fayunzar ila ahli shi'a, fayunzar ila ahli sunna fayu'khadhu hadithuhum. Ina maganan shi'a? Wa yunzar ila ahli bid'a. Akwai man sanna sunnatan sayyi'atan, wanda ya zo ya kirkiri abu, ya zo ya ce ai abin nasa ma ya kai Qur'ani daraja, ko Siriya ko Shi'a ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa inda suke kiyaye ƙa'ida da bin shari'a irin Saudiya, kafin su yadda kai malami ne za ka koyar, ba ƙaramin ilimi za ka yi ba, kuma ba ƙaramin gwaji za a yi maka ba. Eh, yan gwada kai ma haka za ka faɗa. Karka yadda ka ce ni yaushe ne karatun, ni ba zan koya wa kowa ba. Wallahi irin larura da ta kawo mu, dole ka ɗau larura, kai ma ka ɗauki ƙaddara da Allah ya ɗora maka. Yawwa, kar wani ya kawo littafinsa, ahalarinsa da ishimawinsa ko Izziya ko ka sani, ka ce tun mun ji magana tana da nauyi. To nauyin nata idan sai ka wanda ka fi shi ƙarfi, ga kawai ya runguma ya taɓarna, kai ba za ka yi ba. To kai ina naka kai da kace ba za ka yi ba? Ina fata ana ganewa jama'a. Saboda haka mai ta yi haka, Allah ya kawo waɗanda suke manyanmu su mana a lokaci kaɗan, sai su yi mana bayanin da za mu ƙaru, mu ƙaru, mu ƙaru, mu kamar mabuɗin ƙofa aka baka ƙofa a rufe, kana tsaye kana ta jira ya za a buɗe, sai kawai wani ya zo ya buɗe ya baka kiɗin. Haka manya suke idan sun yi bayani, ce kai kamar bakin zare ne. Yanzu irin zaren tela da irin zaren ɗinkin hula, in ka samu bakin, idan ka dinga ja sai ya ƙare. Amma ka cizgo wani gu ka tsinka mana. Sai na ce ma Ɓawus, wani mutum ya bani labarin kaza da kaza, kaita wa kaita, kaza da kaza. Wannan mutumin na sahibuka maliyan fa khudh anhu. Idan wannan mutumin mai kuɗi ne, ka karɓi maganarsa. Amma ya sai an sharhi. Idan kun duba sharhi, wannan mutumin da ya baka labari, idan yana ba da muhimmanci sallama da bayanan malamai magabata, in yana ba da muhimmanci gare su kamar yadda mai kuɗi a kuɗinsa, yadda mai kuɗi yake ba da muhimmanci akan kuɗinsa. Ka miƙa wa mutum kuɗi, kar ma ka sha wahala, zai kama kirgawa, ba sai ka ce ƙirga ba.
Kuma idan ya dinga taɓa yawu a bakinsa, wai kar biyu su ya ƙirga su a ɗaya. Kai, wasu sai sun sa ruwa a kofi, suna taɓa ruwa suna kirgawa. Haka ne ko ba haka ba ne? To yaya kaga yadda yake kirgawa, da yadda yake ɓoyewa, da yadda yake taskacewa, da yadda yake ɗaukan yarjejjen yaro ya ce ka kai mun banki? Ya kaga yadda bankin suke yin wurin ajiye kuɗi? Ya kaga yadda dokoki suke a banki? Ya kaga yadda aka kawo 'yan gadi a banki da makamai? To idan wannan mutumin naka yana lura da hadisai na magabata kamar yadda mai kuɗi yake lura da kuɗinsa, ka karɓi maganarsa. Allah samun gane. To kaga wannan, idan mutum yana ba da muhimmanci ga kuɗi, ga hadisai baya damuwa da su, to ba irinsu za ka karɓa ba. Yadda yake baiwa kuɗi muhimmanci. Lokaci, subhanallah. Ta alhamdulillah, insha Allah ta'ala gobe ma rana ce in Allah ya kai mu, ina nufin mako mai zuwa in Allah ya kai mu za mu ɗora a inda muka tsaya. Allah ya taimake mu. Akwai mai tambaya? Na'am, bismillah. Na'am. Na'am. Fafirru ila la'ana da shi. Na'am. Eh. Ah. Ba sai ka yi ta wa'azi a kai ba? Ai an gani faɗa ake yi, ba ka kunshe baki ka ajiye ya ce ka gani a littafi, ka fito da shi ka faɗa wa mutane. Sheikh Ismail Idris da Sheikh Abubakar kuma ya rubuta littafi Al-Aqidatu Sahiha, zuwa ya fantsa mashi a Sultan Bello. Ko ba haka ba ne? Shi ma mai wahala, kuma lokacin ma mai wahala, amma ya zo ya fantsama shi, wannan ba komai ba ne ma. To ku ta yi, ba ku ce ka yi ka gama ba, muna yin wa'azi a kai. Ci gaba kai ta yi. Na'am. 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 Na'am.
Bayan an yi da aka zo aka tambaye mutum daga baya, aka tambaye sannan shi ba ya sa wani illa. Kuma bayan an gama shiri aka zo daga ƙarshe aka zo aka same shi. To yanzu me ya kamata?
An ba da auren?
In aure ne, a'a.
A sai a warware mana. An tambayi bayani a kansa.
A bayan sun ɗan akwai da suka tambaya.
Eh.
Suka tambaya. To shi ke kai kuma da aka zo daga baya aka zo aka same ka, za ka tambaye ka. Amma kuma ka san lallai akwai illa.
Eh. Eh, sai ka faɗa.
Yawa, a to ya za a yi ne?
Sai ka faɗa mana. Wani ya ce shi adali ne, wancan mutumin yana kaza kaza kaza, mutumin kirki ne, yana da sana'a, ahlus sunna ne, yana da kyautatawa mata, dama yana da wata matar yana kyautata mata, baya dukan mace, baya zaginta, baya, akwai abinci na halal, iya nema, iya da sana'a, kaza kaza. Wancan ya faɗa haka. Kai kuma da aka zo aka tambaye ka sai ka ce, sai ka ga kai kuma ba haka ba ne. Sai ka faɗi abin da ka sani, ya rage nasa shi kuma ya auna. Me abin ya auna ya gani. Karka ce wani ya ce mutumin kirki ne, to ni ma kamar yadda ya faɗa. Ka ba ka yi aikin da abin da ka sani ba kenan kai. Amin. Na'am.
Kamar yadda aka fassara mana hadisin ƙarshen nan. A irin fassarar da ake rubuta a littafi mutum ya bi shi kuma wajen yadda aka ce ba.
Eh, inda Hausa aka rubuta da boko. Sai ka ce inda yana faɗa da farko. Sai mutum ya fassara irin wanda duk yake da kuɗi a yadda da maganarsa. Ko ba ka zai faɗa ba? Haka zai faɗa. To kaga translation baya ba da haƙiƙa. Kuma ilimi sai da mai shi, sai da mai faɗa. Ka teach yourself. Allim nafsaka baya yi. Allim nafsaka baya yi. Sai musamman harkar shari'a sai an samu mai bayani. To haka muke jin malaman suke faɗa, mu kuma muke faɗa. Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa.
Allah mu abin da ba mu sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.